Shehu kai ne. Tabaraka sarki, ba ni damar shiga darenka. In ka faɗaɗa aikin kar na gajiya a alfarmarka. To in kan ba maza in yi gunji ka sa yardar ka ba zan shiru ba. Kar ka na rabe in ka yardan ajal ba zan taɓa shan wuya ba. Shehu kai ne rayuwata. Gana a wani hali wanda shehu bana fahimta. A bayyana kalmar gata daidai a juya na ganta. To ina son wannan yanayin baya ku yi ta jibinta. Ku ɗauke ciwon damuwa ta ku kyautar da ita mun jigata. Baya kai ne rayuwata. Ina son wanda ya so ka ko bai da kyawun hali. Shehu ina son wanda ya so ka ko bai da jinsi a kani. To ina son mai san shehu ko bai da addini ba zan gudar ba. Da shi aka yi mani zuciyata ta bar kallon wani ba da shi ba. Ni shehu kai ne rayuwata. Shehu kai ne rayuwata. Ga wanda yake neman yarda ga waninka ya kwafsa. Gaba ɗaya ba ƙofar zuwa sai ga kai in yasa. Idan da ya kulle zuciyar masu duban Kano ba zai gani ba da bakake gausi wanda ya sha kashi ya ciri ba ba kaɗan ba. La ilaha illallah. To idan aka ce kai an kure duniya da kiyama, ya wadatar rai da jiki iyakar gani barhama. Shau a yarda bika a sallama ma kaɗai shi ne babu dama. A yarda da aiki shau kai ainihin alkunya ne ga kuma. Kai ka bayyana baya ka zo gaba sa'adatu dare ne. Shau da sauka baya ta zama gaba mu midu mai sakalai ne. To a ƙara matsorai da jasadi da'irar isa ne mai gidana. Ka kulle kan yaro da tsoho da insu da jinin ba su kwana. Shehu kai ne rayuwa. Ko yaushe kana janye raina ka miƙa daji. To in kwana a yawo ba ni samun abinci a jeji. Kai kaɗai kake kai tun babu kai ya azimal a azami babu kowa. Ina wata alfarma take yi idan ba ta kabar da gawa. Sai kai ne rayuwata. To idan ka bar mu ka ce mu je shehuwa zai ba mu. Ina daɗa nemar afuwa a gare ka imamu. To ka goge shari ka ƙara wanke waje da cikin mu muna ta tuba. Ina tsananin ƙaunar ka ka san hakan gausi ko ban faɗa ba. Shehu kai ne rayuwata. Jibitu bi hubbika shehu bar'ama uban lissafi. Ya makoyar koyarwa da rai ba shi makaufi. E ka bayyana ga ka da nai shirin zahirin ka in yi mata bayata. Kake kuma canzawa ina ji ina kuma kallon rayuwata. Kana mana santsi inda duk zan bi sana ga kai ne. Inda na ce ka ne shehu mai kai a gunna aro ne.
Abin da ka binne ban gano ba, ta ya zan zauna lafiya lau kana da azaba zuciyata? Shehu kai ne rayuwata, ka kashe rayuwata. To wajabcin raina wajibin saka ne wallahi. Ina bin Shehu sabida shi Shehu ne fillahi. To idan ka ce na sake shi, wa za ya ban ci ko sha ne? Ka duba gani ya kure ji a fadar azal ko Shehu ba kai da ni ba. Kai ne mai gidana. Cikin kai na kai gane matsala na san gyaranta. Nake kuma gane karuwa ta da kai da halitta. Nake jin na gane, nake kasa ma in gane wani ka lallai. Idan aka ce an saka kuka nake mafaɗin ka kaɗai na kallai. Wane wannan da wauta? Wani mutum. To izayoyi da yawa a kansa kuma muna sha Shehu. Muna kuma yin haƙuri cikin hakan ma dan Shehu. Idan ba dan haka ba, ta ya za mu yarda da salo mu gazgata shi? Ina da rantsewa da kai ya uyunul khalqi, ku ɗauke ban haushi. Shehu kai ne rayuwata. To da babbar murya na faɗi san ku ne ajalina. Ko a bar na a duniya ko mu tafi, Shehu ne ya fi mana. Ban zama da butulci gausu muna ka ne na hakika babu karya. Zurin fili gubar shi ba ka ta karya mai mazaya. La ilaha illallah. Bayan to a sha cikin tsayuwar ka muke, dole ne a bar mu. Sai gani sai ƙyale tunda da shi kai ka nufe mu. Iyawar Allah baɗi da ku ‘ya'yan Adamu masu gulma, kai jiki da jini ƙaryar ka mai sanya tsini kaifi babu dama. Shehu lamarin rayuwata. Baya goya marayu in ya si muradi kai ne. Shau akwai matsala ka san ta kai mai cire mani ita ne. To idan kuma kan kaso ajal babu komai na ne ya fi daɗi. Bani da wani zaɓi banda naka ya madi kullu fardi. Kai ne rayuwata. Fidaka abi wa ummi ya matarar iko. A dubu masoyi ya yi rauni zuwa dattako. Shawa a jama'a kai mu baya ba tsuntsuwa ba tarko ba mu saya ba. Da kayi nufin in tsara baiti dan ɗaya ba zai muya ba. Kai ne rayuwata. Kai ka zama ciwo barhama, kai ka zama warakar cuta ta mai akwai kai ne, sannan ga masu shi kai ne. In na zo kai ne barhama, in aka zo kai ne. In na sha kai ne, wallahi in na ci kai ne. Damuwa ta ce ka san ta gausu ka gane yaye ta. Kai karimi ne a zahiri har boyanka. Kafin inganci adalci nika illaka. Shehu na gode da har kai ni mawaƙinka.
Ta. Warakar to na jike sosai daga raina zuwa sufa, baya duban ka shine yake sakan zufa. Shehu daure man ko ya kace na ɗan shafa, banda buri ni bayan yabon kala kaifa manufata. Rama kai ka zama warakar, wallahi kai ka zama warakar, to babu mai kaiwa wallahi sai da ƙaunar ka. Na faɗi baye wasu sun ki wasu sun ɗauka, ko mahaifina kinka na sashi kuka. Wanga baitoci zan so a kai mazauninsa ya ji ta. Wasu gudu shi kula shi. Babu mai kaiwa wallahi sai da ƙaunarka. Na faɗi baye wasu sun ki wasu sun ɗauka, ko mahaifina mai kinka na saka shi kuka. Wanga baitoci na ceto a kai mazauninsa ya ji ta. Shehu kasan dai babana ai masoyi ne, tushen kunonanka wallahi mai kulawa ne. Ko zuwan sufar ka Kano ya gani ƙwarai ainihin da ka gogi jikin shi har ya mace da alfarin haka maulana. Babana warkar cutata, shehu ne warkar cutata. Wata alfarma zan so ka mun gausi, e mahaifin nan nawa ba shi lasisi. Shakuwar mu da shi dan ina son ka ne gausi. Kafa ‘ya'yansa ya fi sona dalilin san kai rata. Ka ciwo. Banda wani aiki banda yi ma yabo bayi. Ka katange ni yayin da kanmu ya waye. Ɗan balallo na ma ya tafi cikin kaɗan gaye. Ahmad Abdallah, ina buƙatar a kula wannan da'irar fata.